Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ƙaddamar da motoci cikon na 21 da hukumar sufuri ta jihar Katsina ta siya. A ranar Alhamis 30 ga watan 12 shekara ta 2021, Gwamna Aminu Bello Masari ya ƙaddamar da motocin guda uku wanda hukumar sufuri ta jihar Katsina ta siya ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Haruna Musa Rugoji. Motocin guda uku da gwamnan ya ƙaddamar su ne cikon na 21 da hukumar ta siya bayan guda 25 da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Aminu Bello Masari ta sai ma hukumar. A cewar kwamishina na ma'aikatar ayyuka, sufuri da gidaje na jihar Katsina, Honorable Tasiu Dayar Goro, kwamishinan ya ce bayan wannan motoci da hukumar ta siya, ta biya basuka da ta gada tare da gina tashar hukumar a Malumfashi, sai kuma banɗakuna a wasu sassan tashoshin hukumar a faɗin jihar. Shi ma nashi jawabin, shugaban hukumar sufuri ta jihar Katsina Alhaji Haruna Musa Rugoji ya bayyana jin daɗinsa akan irin gudunmuwar da gwamnatin jihar Katsina take basu. Haka zalika ya ƙara da cewa irin nasarorin da suka samu ba za su sanya su yi ƙasa a gwiwa ba, za su yi iya ƙoƙarin su domin ganin sun yi abin da zai
Sannan har yanzu ni ban gama yadda da cewa mun ci nasara ba, saboda masana sun ce cin nasarar shugabanci shine ka assasa abin da wanda ya biyo bayanka zai iya ci gaba, ba ya zo ya tadda wahala ba ya kasa. So muna fata mu yi ma wannan hukuma matsaya wadda ko bayan ba mu, insha Allah rushewar ta zai wahala. Sannan kuma muna amfani da wannan dama muna ƙara godiya ga wannan ɗan uwa namu da ya ritaya, saboda ya taimaka mana ƙwarai da gaske wajen ba mu shawarwari ta fuskar kuɗi, tunda layin shi ne, da kuma tabbatar da cewa komi an yi shi kan ƙa'ida. Shi yasa yanzu muna fata da addu'a Allah ya taimaka mana ya haɗa mu da irin shi.
Daga ƙarshe ya yaba da ƙwazon daraktan kuɗi na hukumar da wa'adin aikinsa ya ƙare, tare da bashi lambar girmamawa. Daga cikin waɗanda suka shaida ƙaddamar da motocin akwai sakataren hukumar Alhaji Ibrahim Kegan, sai shugaban kamfanin gine-gine na Musraf Alhaji Muntari Sagir, sai wasu daga cikin ma'aikatan hukumar da dai.